Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, 'yan uwa masu albarka. So bidiyon mu da zan yi akan Atlantic Exchange nan ta America wanda ta zo da abubuwan alkhairi wanda gaskiya suna da yawa. So da farko ina kira ga mutane, duk wanda bai yi rijista ba ya yi ƙoƙari ya yi rijista. Wannan link ɗin wannan abun nan ɗin zan ajiye shi a description na wannan bidiyo ɗin. Sa'annan kuma zan sanya shi a group na WhatsApp da na Telegram gaba ɗaya. Don haka da farko idan ka zo, in bayan ka riga ka yi rijista, mun nuna yadda za ka yi rijista ɗin. So idan ka riga ka yi rijista, ka zo login ne, login. So za ka zo nan, za ka rubuta username ko email ɗinka, nan kuma ka rubuta password, ga shi nan. So sa'an nan sai ka zo ka rubuta wannan captcha ɗin. Wannan captcha ɗin ana so abin da ka gani shi za ka sa. Idan capital letter ne, ka sa capital letter, idan small letter ne, shi ma ka sa small letter. So don haka bayan ka gama sawa, sai ka zo ka yi sign in, ta inda da zaran ka yi sign in ɗin zai wuce, zai nuna maka cewa an tura maka da code zuwa email ɗinka. Duk shiganka sai ya nuna wannan. Duk lokacin da ka fita ka dawo sai ya nuna wannan. So sai ka je cikin email ɗinka ka ɗauko wannan code ɗin da za su tura maka, sai ka zo ka sa shi a nan. Yanzu bari mu je mu ɗauko shi. So bayan mun riga mun saka, muka yi submitting, so shi kenan zai wuce ya shiga cikin exchange ta inda za mu ga abubuwan da suke ciki. Idan yau ka fara ziyartar channel ɗina, don Allah ka daure ka yi mun subscribe, saboda hakan yana bani ƙarfin gwiwan kawo wasu bidiyo in. Sa'annan ka danna mun alamar like. In ya so ka yi mun share zuwa wajen 'yan uwanka domin su ma su gani su amfana, mu samu wannan alkhairin tare gaba ɗaya. So da farko abin da zan fara da shi bayan na shigo cikin wannan exchanger ɗin, zan nuna muku wani abin mamaki ta inda kai ne za ka karanta da kanka, ni dai ba zan karanta ba. So idan ka taɓa dashboard ɗinka zai kai ka inda za ka ga abubuwan da kake da shi. Ba dashboard ba nake so in ce, ka taɓa wallet. So idan ka taɓa wallet ɗinka, gashi nan za ka ga wannan advanced ABTC ɗin nan, advanced Bitcoin kenan. So shine yanzu suke badawa a matsayin ladan referring ɗinka. A matsayin ladan referring ɗinka yanzu kun gani a nan, gashi nan guda 30 ne ga su. So guda 30 ɗin nan kuma ga price ɗinsu nan. Ga price ɗinsu nan. So wannan shine a matsayin referring aka ba da. So kwanaki kuma lokacin farkon fitowansu akwai waɗanda mun tura musu link ɗin sun yi register. So shi kuma a lokacin suna bada Atlantic coin ne. Atlantic coin wato ATC kenan, shi suke badawa. Gashi nan guda 7,000 da in kuka lura gashi guda 7,700. Shi kuma ga price ɗin shi nan. Ga price ɗin shi nan. So idan kana so ka ga complete abin da kake da shi, sai ka zo ka taɓa abun nan ɗinka, dashboard ɗinka. So idan ka taɓa dashboard ɗinka, wannan shine abin da na ce ba zan ce komai ba, sai dai kai ka faɗa da kanka. So wannan mutane ƙila za su ga kamar wani abun almara. So wannan ba wani abun mamaki ba ne a wajen crypto. So gashi nan, wannan shine balance ɗina, account balance. Gashi nan, ka karanta da kanka dala nawa ne a nan. So wannan kuma very soon in sha Allahu za a zo a yi maganar withdrawing, a san yadda za a yi. So abin da mafi muhimmanci da za mu kula da shi shine KYC. Ga KYC nan.
So idan ka zo ka taɓa KYC, zai kai ka inda za ka yi KYC ka. In ka taɓa KYC, so zai buɗe ma inda za ka yi KYC. Gashi nan. Gashi nan ga abubuwan nan da suke buƙata: sunanka, sunan, date of birth, gashi nan country, gashi nan da sauransu. So bayan ka gama cikewa duka da zip code, da na san an san yadda ake neman zip code. So za gashi nan address. In baka iya neman zip code ɗinka ba, sai ka yi comment so that a gaya ma yadda za ka yi ka gane inda zip code ɗinka. So bayan ka gama, sai ka danna next. Za su kai ka inda za ka yi uploading sauran abubuwanka. So dole ne ya zamanto ka zaɓi abubuwan da za ka sa, ID type, sa'annan expiring date na wannan ID ɗin. So sa'annan kuma za ka zo gashi nan, ana son hoton da za ka yi uploading na ID card ɗinka ya zamanto ya kai 2 MB. So kai ne za ka tsara shi, ka gyara shi ta inda zai baka 2 MB. Ga nan front ne, front document, ma'ana ID card ɗinka gaban shi, ga back document za ka sa. Sa'annan kuma personal tax ID, kaman wani like a ce voters card ko kuma school ID card ko NEPA bill dai da sauransu. So ga shi nan kuma business tax ID, shi ma duka sai ka zo ka sa musu. Bayan ka sa ka yi submitting, zai zo ya nuna maka ya approving kamar yadda ya nuna min a nan haka. So daga nan shine ka zama verified member. So sai ka je ka ɗauko link ɗinka, gashi. In ka taɓa layi ukun nan sama, sai ka zo ga referral nan ka taɓa. Shi referral yana da tsari na level guda uku. So ga shi nan, ga level 1, waɗanda suka yi register da me yake da suna link ɗinka kenan. Sa'an nan level 2, waɗanda suke yi register da 'yan ƙasan ka. Level 3, waɗanda suka yi register da 'yan ƙasan na ƙasan ka kenan. So dukkaninsu kowa zai baka abin ga, ma'ana zai baka kamisho. So a yanzu kamar yadda na faɗa mana, ABTC ɗin nan shine suke badawa a matsayin kamisho. Ga shi nan, duk mutum ɗaya da zai yi rijista a ƙasanka za su baka guda 10. Ga shi nan kuna gani. So wannan kuma waɗanda suka ba ni ATC ɗin nan, Atlantic Coin. So su kuma sun yi rijista ne tun lokacin abin yana farkon zuwa, lokacin farkon sashi. Idan kuka duba za ku ga date ɗin tun watan 2, tun watan 2, ga shi nan, 15, tun watan 2 na 15, ga shi nan waɗanda suka yi rijista 2022. So yanzu kuma muna watan 5. So kun ga yanzu an daina ba da Atlantic ɗin kenan. Kaga waɗanda suka yi rijista da farko sun benefiting da Atlantic Coin wanda zai zo ya yi tsada. A lokacin duk guda ɗaya yana $1 ne, wanda kuma a yanzu ya kai wajen kusan $3 duk guda ɗaya. So don haka duk wanda yake buƙata yanzu, wannan ɗin ma da kuke gani suna badawa, shi ma ɗan lokaci ne, da an kai wani lokaci za su zo su daina ba da shi. To don haka ka yi ƙoƙari ka yi rijista, sa'an nan ka tara ta hanyar kawo referral a ƙasanka. Wannan shine yanda ake samun alkhairi, domin wannan duka wannan abin da kuka gani a wajen account ɗina, account balance ɗina, ta hanyar referring na tara su. Ba wai za su baka, kai ma za su baka adadin abin da za su baka. Sa'an nan kuma idan ka yi referring ɗin mutane, sa'an nan za su baka ya kai haka. Kada ka yi ɗauki abun kamar wani abun almara ko abun mamaki ko wani kaza. So wannan abu is common. So zai iya yiwuwa kuma za ka iya cire kuɗinka idan lokacin cirewa ya yi. So bidiyon kada yayi tsayi, ka danna mun alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Na gode.